To jama'a masu kallo da saurari, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin Babbar Magana. Shirin Babbar Magana dai shiri ne da kan tattauna da masu ruwa da tsaki a fannoni daban-daban don tattaunawa akan abubuwan da ke faruwa a ciki da wajen Najeriya. Mukan kuma warware wa 'yan ƙasa zare da abawan abubuwan da ake ko kuma wainar da ake toyawa a faɗin ƙasa. A yau a shirin na Babbar Magana da ni Umar El Faruk Ahmad zan jagoranci gabatar muku kamar kullum. A yau mun yi bako na daban wadda za mu tattauna akan al'amura da suka shafi aikin hajji, wadda muke tare da yanzu haka Abubakar Hassan na Laraba, wadda ɗan majalisa ne da ke wakiltar jihar Nasarawa a tarayyar Najeriya, Abuja, wadda kuma za mu tattauna da yake kwamitin shi shi ke lura da ayyukan hajjin. Za kuma mu tattauna mu ji matsalolin da aka samu a shekaru 2 da suka gabata, wadda ba a je hajji bara ba, a bana ma akwai bayanai da ke tasowa cewa ba za a samu damar gudanar da aikin hajji ba daga sauran ƙasashe. Amma duka waɗannan abubuwa lalura ce ta samar da su ta annoban nan da ta yaɗa duniya wadda ake kira COVID-19, wadda ta zame dole a ɗauki matakan kariya domin kare yaɗuwarta da kuma illar da take wa al'umma na yawan mace-mace da ake yi. Ma iya ganin tasirin haka ko illan haka, amma dai ƙarin haske za mu ji daga masu ruwa da tsaki akan wannan fanni. Ina ma Honorable barka da kasancewa da wannan shiri na Babbar Magana.
Barka dai, salamu alaikum.
A da a baya mukan gaisa, amma yanzu annobar corona ta ce a daina gaisuwa, amma dai akwai irin gaisuwa na corona da ake yi. To ina maka marhaban.
To madalla, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da yake kwamitin ka kwamiti ne na lura da sa ido akan aikin hajji a majalisar wakilai, kuma ban mantawa hajjin shekara ta 2019 tare da kai muka yi a birnin Saudiya har kuma muka dawo Najeriya. To amma ya zuwa yanzu hajjin 2020 da kuma na 21 da muke ciki ba a samu halatta ba, ko in ce ma na 21 ba za a samu halatta ba. Amma mazauna cikin Saudiya an ba da umarni za su gudanar da aikin hajjin, amma kamar ɗaiɗaikun mutane kamar yadda aka yi bara. Shin wannan abu ma iya cewa ya zo ma kwamitinka da mamaki, tunda kusan abu ne wadda za mu iya cewa na farko da ya faru a shekaru aru-aru ba a samu tsayawa ko dakatarwa ko wato gintsewa na gudanar da aikin hajji ba?
Eh to, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka sani, shi aikin haji aiki ne na ibada wanda Allah ya umarta a yi ga wanda Allah ya bashi iko. To sai kuma gashi har ila yau a cikin addininmu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa ku yi sauri ku ziyarce mu kafin lokaci ya zo da za a hana ku. To zuwan corona shine bayyana mana da gaskiyar maganar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Kuma zuwan corona, wannan cuta, ba magana aikin haji kaɗai ba, ya shafi abubuwa da dama a ƙasashen duniya baki ɗaya. To magana aikin haji, kaga shekara 2 kenan da Allah ya sa ba a je ba, kuma ce ba a yadda wasu ƙasashe su zo su yi aikin haji ba, domin ko a shekara 2020 an yi aikin hajjin, amma duk duniya mutum 1,000 kawai suka yi. Kaga kaman ba a yi ba To sai gashi wannan shekaran again aka ce ba wasu ƙasashe da aka yadda su sake zuwa zo su yi aikin hajji, sai dai sun yarda mutum 60,000 za su yi.
Kaman ba a yi ba, gaskiya ne.
Da farko sun ce 45,000 duniya baki ɗaya za a bar baƙi su zo su yi, while 15,000 'yan ƙasa. Sai daga baya suka dawo suka ce to ranar Asabar da ya wuce suka fitar da sanarwa na musamman a yanar gizo cewa ba kowa zai samu ya zo ya aikin hajjin nan ba, 60,000 ɗin ma an bar wa 'yan ƙasa ne kawai.
sanarwa
Kuma yanda za a yi ma kai kana ɗan ƙasan ka applying ko kuma ka nemi zuwa aikin hajjin, sai ka shiga wani yanar gizo. To daga ran da suka buɗe yanar gizon zuwa awa 24, ina so in gaya maka mutum 450,000 suka yi apply.
A madadin dubu
A madadin 60,000, kuma duk 'yan ƙasan ne, mazauna ƙasa. To kaga ba ƙaramin su kansu ƙalubale suke fuskanta ba da wannan decision nasu da suka Matakan da suka ɗauka.
matakin da suka ɗauka.
Kuma mu a ganin mu mun ɗauka ko da suka bari a fara zuwa umra har aka yadda a zo a yi umrar Ramadan, mun ɗauka ko wayansu matakai ne na su ga yadda za a yi a gudanar da aikin hajji cikin sauƙi.
Kamar na gwaji ma.
Kamar na gwaji, yawwa, domin shi umarar ma da suka yi sun ce trial ne.
Eh, gwaji ne.
Gwaji ne.
Na'am na'am.
Yadda za a ga Idan an samu wasu matsaloli, to kafin aikin haji sai a samu a gyara inda ba za a samu matsala sosai ba. To ka san shi aikin haji daban, umra daban. Ayyukan da ake gudanarwa lokacin aikin haji ba ɗaya ba ne da ayyukan da ake gudanarwa lokacin umra, tunda shi aikin haji rana ɗaya duniya za su taru a waje ɗaya kusan kwana 3 ko 4 kafin a sake a dawo cikin Makka, a lokaci kamar a ce a wani lokaci guda da kowa da kowa ana buƙatar ya zo ya yi wani aikin ibada a wannan lokacin. To ina gani sun duba sun ga matakan da ya kamata su ɗauka na kare lafiyan jama'a, ba za su iya ɗaukan wannan matakan yadda ya kamata ba. Kuma sai ga ƙalubale a wasu ƙasashen duniya da yake tasowa na second ko third wave na corona.
Wato ɓarkewan annobar corona karo na uku.
Ɓarkewan Karo na uku, yawwa. Kamar ƙasashe, yawanci ƙasashen Asia, India, su Pakistan, Malaysia da sauransu, an samu ɓarkewan wannan
annoba.
Annoba karo na uku. To sai suka ga wasu ƙasashen da ba su da ƙarfi har yanzu ba su ɗauki matakan tsaro yadda ya kamata ba. Kamar Najeriya, har yanzu akwai jirage, akwai mutane da suke shigowa daga India da sauransu. Amma kaga idan aka ce a bar sauran ƙasashe su je su shiga Saudiya su cakuɗu da sauran jama'a, ba san wane ne ke ɗauke da wannan cutan ba. Kuma akwai tsoron shi rigakafin, shi vaccine ɗin da ake abin nan.
Aka yi amfani da
Wasu har yanzu wasu ƙasashe ba su gama samun rigakafin ba, wasu ƙasashe ba su gama yin allura karo na biyun ba. Kamar Najeriya, sai kwanan nan ma aka fara karo na biyu. To shi kuma alluran ba wai da zaran ka yi shi shine ke da garanti ka shiga jama'a ka je ka fara hudodinka ba. In ka yi, ana buƙatar sai ya jima a jikinka, ya ɗauki kusan wata 2 ko 3 kafin a san eh ba za ka iya kamuwa da cutan ba kuma ba za ka iya yaɗa cutan ba. To kaga duk waɗannan su ne dalilan da nake ganin su ƙasan Saudiya suka duba suka gani cewa bai kamata su buɗe daman a zo a yi aikin haji kamar yadda ya kamata ba, domin wannan cuta ne, ko mutum ya ƙi ko ya so, cuta ne wanda yake kisa, kuma kisan ba wai abin nan ba. In duk wanda ya kamu da wannan cuta, to sai dai a mishi addu'a Allah ya bashi lafiya. Amma wanda suke kamuwa da shi muke gani mutane ne yan uwanmu. Kamar ni akwai yan uwanmu daga yan uwana daga jihar Nasarawa, daga magari na Kyana. Wallahi ya mun text cewa gashi nan a asibiti, an ce mashi an kama shi da wannan cuta, ba shi da lafiya, in sai da zan yi dan Allah in zo in gan shi ko in zo a fitar da shi daga asibiti a National Hospital. Ya mun wannan text da kwana 2 ya mutu.
Subhanallah.
Kaga abu ne wanda ni na gani, kuma ya turo min da hotuna a kan gadon asibiti da oxygen na gani. So Da abin shan iska.
Da na'urar shan iska.
So ba abin da za mu yi wasa da shi ba ne. To ina ga a ce mutum na ɗauke da wannan cuta kuma ba ka da shi, ka je ka haɗu da wanda ke da shi inda ake cunkoso wurin addini kamar aikin haji, da za ka cakudu da jama'a daban-daban, ƙasashe daban-daban. So wannan decision ɗin, duk yanda aka ɗauki wannan Matakin, abu ne mai zafi, ya mana ciwo, amma ba abin da muka iya illa mu koma ga Allah mu ce Allah mun gode maka, Allah ya sa wannan matakin da suka ɗauka shine mafi alheri a gare mu baki ɗaya.
Mataki.
Su kuma ƙasar Saudiya mun san ba za su ƙi shigowa ba, za su hana mutane shigowa ƙasansu wai saboda ba su son jama'a ba, sai da dalili. Kuma mun
Tunda ma kamar ai tattalin arzikinsu yana ƙaruwa wajen cinikayya da mu'amala.
yana ƙaruwa Exactly. Kuma ka san suna fama ma da faduwan darajar mai ɗin nan da tattalin arziki. Za su fi kowa son a shigo ƙasar nasu a zo a yi aikin ibada. Suna karuwa da cinikayya, suna karuwa da mu'amala, suna samun kuɗaɗen shiga sosai na magana akan magana aikin haji. So kaga ba za su yadda wannan dama da suke samu na kuɗi gaba ɗaya su yi watsi da shi ba. So mun san dalili ne yasa suka ɗauki wannan mataki, kuma Allah ya sa dalilin nan ya zama mafi alheri ga dukkan musulman duniya baki ɗaya. Kuma mu ci gaba da musu addu'a, Allah ya sa baɗi Allah Ubangiji ya sa a setanta komai da a buɗe ƙofofin ibada kamar da Kowa ke buƙata.
To Honorable, wani abin damuwa a nan shine kamar shekarun baya kafin wannan annoba ta corona, al'umma suna kokawa saboda kuɗin zuwa hajji ya ƙaru fiye da yadda yake da. Da ƙaramin kujera zaka ga bai wuce 500,000 ba, babban bai wuce 700 ba ko takwas, sai aka ga kuɗi ya ninka a lokaci ɗaya. Amma a lokacin an yi tambayoyi, ake cewa me yake da nasaba da ƙaruwan wannan kuɗaɗe, an kawo hujjoji daban-daban na ƙila ƙaruwar dala da kuma masauki na alhazai a can birnin Saudiya da Madina da wato Makka. Shin a matsayinka na shugaban wannan kwamiti, kun yi wani abu na ganin cewa an ganar da 'yan ƙasa dalilai, ko kuma duk da na ga akwai hajjin da aka je kamar na 2020 da 19 da 18, an ɗan dawo ma wasu alhazai da wasu 'yan cikamakon kuɗi domin su rage raɗaɗin irin kuɗaɗen da suke biya?
To kaga wannan shekara 2018 da 2019 da kuɗin aikin hajji ya ake gani kamar ya tashi, ba wani abu ya sa haka ba illa in ba mu manta ba zuwan gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ya zo ya tarar da yanayin tattalin arzikin ƙasan yadda yake, kuma kuɗaɗen shiga na Najeriya, tunda mu muna dogaro da man fetur ne kawai, ba mu da wani abin da muke sayarwa a ƙasashen duniya mu samu kuɗaɗen shiga wanda zai sa darajar naira mu ya yi ƙarfi sosai illa mai. To sai lokacin da ya zo sai darajar mai ya faɗi, kuma kuɗaɗen shiga na Najeriya ya rage, domin mai ɗin ma ba a samu a saya tunda an samu matsaloli, ana fuskantar matsaloli ta ɓangaren harkar mai ɗin a inda ake haƙo wannan man fetur, kamar South South kenan.
Kudu maso kudu.
Kudu maso kudu. To shi kuma aikin hajji a gaskiya, duk yanda ka kai, duk yanda ka so ka sauƙaƙa kuɗin aikin haji, dole za ka haɗa kuɗin aikin hajjin nan da riyal ne da dala. In ka ɗauki riyal sai ka mayar da shi dala. Mu kuma naira mu dole ba naira za mu yi amfani da shi ba, dala ake amfani da shi. To kaga faɗuwan mai ya sa dala ya tashi, tashin dala dole ya sa kuɗin aikin haji ya tashi. Kuma duk abin da ka sani da ake amfani da shi a ƙasar Saudiya, ƙasa mai tsarki, ana lissafa kuɗin shi ne ko a riyal a mayar da shi dala kafin a zo, daga abin da ya shafi abinci, mota, masauki, hatta ɗan kuɗin kashewa. To in ka haɗa wayannan abubuwan duka shine yake baka kuɗin aikin haji wanda yake tashi a kusan dala 4,000 da 'yan kai ko zuwa dala 5,000. To kaga kuwa lokacin baya shi shugaba wanda ya gabata, wato shugaba Goodluck Jonathan, ya ba da tallafi akan dala da ake zuwa aikin ibada, both aikin haji da kuma Jerusalem. To da shi shugaba Muhammadu Buhari ya zo ya tarar da yadda ƙasan ke ciki, sai aka ba shi shawara, masana harkokin tattalin arzikin ƙasa suka ba da shawara cewa a cire tallafin aikin haji, a mayar da wannan dala, a ba da wannan dala a daidai yadda yake samuwa a Central Bank, wato babban bankin ƙasa, ba ma black market ba, kasuwan shunku.
babban bankin Bayan fage na.
Bayan fage, yawa. To a wannan haka, a wannan farashin ne aka ba wa hukumar jin daɗin alhazan Najeriya, wato National Hajj Commission, da kuma hukumar pilgrimage na Christian, NCPC kenan, National Christian Pilgrims Commission, a ba su dala a yanda babban banki ke ba kowane irin mutumin Najeriya. To kaga wannan ne yasa idan ka haɗa duk abin da ake yi a Saudiya, daga abinci, accommodation wato masauki, Mota da zai yi jigilar alhazai daga Makka, Madina, Mina, Arafat, a dawo da shi, a dawo da alhazai Makka, da kuma jirgin sama wanda zai ɗauki alhazai daga Najeriya zuwa abin shine ya tashi kusan dala 4,000 ko dala 5,000.
Masauki, na'am. Zirga-zirga.
To wannan dala 4,000 ko dala 5,000 a lokacin ma shi babban bankin Najeriya na bayarwa a kuɗi dala ɗaya naira 300 a cikin ko da 75. To kaga in ka buga shi ne zai baka wannan kuɗin da ake magana, miliyan 1 da kusan 500,000. To yanzu gashi babban bankin Najeriya ta sake sa dalar nan ya zamanto 410.
Wato ta karya darajar.
Ta karya darajar ta zuwa 410 dala ɗaya, naira 410 dala ɗaya. To kaga Allah na tuba, nan gaba idan dala bai seti, bai daidai ba yadda talaka zai iya affording, zai iya samu, to tabbas kuɗin aikin haji na gab da daɗa tashi, domin duk abin da za a yi ba da naira ake buga lissafi ba, da dala ne.
samu,
To wannan dalan kuma hanyar samun ta kenan kurin Babban Bankin Najeriya. Su kuma Babban Bankin Najeriya ina suke samun nasu wannan dala? Suna samu ne a mai sunan shi, tattalin mai sunan shi, abubuwan da Najeriya ke sayarwa a ƙasashen waje, kamar man fetur, kamar kayan ma'adanai da sauransu.
Kamar man fetur kenan.
To kaga har yanzu idan shekara mai zuwa aka ce za a je aikin haji, a yanda dala ke tashi, to sai ma kuɗin ya kusa fin 1,500,000. Shi yasa wannan shugaban hukumar alhazai na ƙasa, wato Zikirullah Kunle Hassan, ya tashi haika yake maganan adashin gata. Wannan adashi abu ne wanda ƙasashe kamar su Malaysia, su Indonesia suke yin shi tuntuni, kuma da shi suke kai mutanen ƙasansu aikin haji. Duk wanda ya samu ya shiga wannan cikin adashin, to ana sa ran za a iya samun sauƙin kuɗin aikin haji. Sai kuma maganar da kai cewa an sake an mayar da wasu ɗan kuɗin abin da Suka kashe.
suka kashe.
To wannan kuɗin ba wai ko saboda kuɗin aikin hajin ya yi yawa ba ne, a'a. A cikin abubuwan da aka ce ka biya za a maka a Saudiya, to da ka je sai ba a yi ba, wanda saboda yawan mutane ba a samu. Kamar a ce maka, kamar lokacin da nake sakatare alhazai, akwai tenti a Arafat da Mina, a ce za a sa muku air condition, ba zo an sa ba. To kuɗin air condition ɗin yana cikin kuɗin aikin hajin da ka biya, ba kyauta ba ne za a baka. To tunda ba a sa maka ba, ka ji daɗin air condition ɗin ba, ya zama wajibi a da maka da kuɗinka. A ce an karɓa kuɗin abinci, za ka yi kwana 7 a Madina, sai ka zo ka yi kwana 5 a Madina. To wannan kuɗin kwana biyun da ya rage da baka yi a Madina ba, shi ma za da maka da shi. Sai kuma a Maka za ku yi kwana 30 ne ko kwana 40 aka sa a cikin kuɗin aikin hajjin da ya kamata ka yi, sai ka zo saboda aiki ya yi sauƙi ka dawo ka yi kwana 30 a Maka. To kuɗin abincinka na kwana 15 an sake an haɗa an baka. Sai kuma kuɗin mota, maybe an caje ka kuɗin mota daga Jidda zuwa Madina, sai aka je aka sauke ka a Madina, daga Najeriya aka sauke ka dab a Madina, don akwai jirage wanda suka sauka a Madina. To wannan kuɗin motar ma da baka shiga ba daga Madina, daga Jidda zuwa Madina, duka ayin lissafi. Shine idan aka buga lissafi gaba ɗaya, shine ake mayar ma da alhazai wannan kuɗin. To wannan kuɗin ba wai ko ƙari da aka ma alhazai ba ne na kuɗin aikin haji, a'a, abubuwa ne daman kuɗin ka biya ne na abubuwan da ya kamata a sadar maka da shi na jin daɗin rayuwa, tunda shi aikin haji kamar da ake faɗa pilgrims welfare, jin daɗi da jin daɗin rayuwanka na mahajjata.
Na mahajjata.
To idan ba a baka ba, to hakkinka ne a mayar maka da wannan kuɗin. Shi yasa ɗaya daga cikin adalcin da tsohon shugaban hukumar aikin haji, wato Barista Abdullahi Muktar, ya tabbata ya aiwatar kenan. Duk abin da ya zama na hakkin alhaji ne ko mahajjata ne, yana ba su hakkinsu. Idan kuma ba a ba su ba, to yana bi musu hakkinsu da kadinsu, a da musu wannan kuɗin nasu da ba su ji daɗin wannan abin da suka biya ba. To shine dalilin wannan kuɗin da aka mayar musu, aka mayar mu da kowane alhaji da shi bayan an dawo. To amma shi wannan adashin gatan da shi wannan kuma sabon chairman din ya shiga, yana tunanin cewa idan aka samu wayannan kuɗaɗen, za a iya zuwa da wuri a je a kama accommodation lokacin da Masauki, lokacin da masaukin ke da sauƙi, domin ka san aikin haji idan lokaci ya gabata, in ka je ka ce kana neman masauki, to shi mai gida yakan ɗaura kuɗi ne saboda ya ga ana nema da yawa.
Masauki.
To amma idan lokacin da ba a zo ana nema ba, tunda ba Najeriya kaɗai ke zuwa ba, ƙasashe daban-daban daban-daban na zuwa, to lokacin da bai ga kowa ba yana buƙatan kuɗi a hannun shi, idan kai ka je da kuɗinka, sai ka ga abin da zai baka lokacin da ake nema kamar riyal 5,000, sai ya baka shi a riyal 2,000. To dalilin wannan adashin gatan da shi wannan ciyama yake ƙoƙari yayi kenan, saboda ya samu sauƙi, tunda kullun shi dalar nan yana kan tashi.
Kuma ba a sauka. To amma idan lokacin da ba a buƙata mutane ba su je neman masauki ba, kai ka je, Najeriya ta yi ta nema masaukin alhazan Najeriya baki ɗaya, to za a samu cikin sauƙi, cikin rahusa, saboda idan an zo compiling, haɗa kuɗin aikin haji, tattara aikin kuɗin haji, zaka ga accommodation ɗin daman shi yake ɗaukan kuɗi, shi masauki, kuɗin masauki shi yake ɗaukan kuɗi da yawa. To za ga za a samu sauƙin kuɗin masauki, which zai zamanto kuɗin aikin hajjin an samu sauƙi.
Kuma da yiwuwan kila a samu kusa da harami.
Kusa da harami, kusa da harami, kusa da harami ko kusa da masallacin Manzo Allah a Madina kenan. To kaga duk wannan shiri ne wanda inda kuɗi a ƙasa, ka sa kuɗinka, an yi sauri an je an kama maka masauki, an yi sauri an je an nema maka mota da zai kai ka gaba ɗaya, to za a samu sauƙi. Domin ko su hukumomin Saudi Arabia, in ka je lokacin da ba wanda ya je, to sai yanda kuka shirya tare da su. Amma idan lokacin da Najeriya ta je, Pakistan na nan, India ta zo, kowa ta zo, to za ka ga masu gida har wani yanga suke yi, because sun san ga kasuwa, kasuwan kuma kowa na nema. Amma lokacin da ba kowa, idan hukumar Najeriya ta je, to za ta samu sauƙi, za ta samu wayannan abubuwan cikin sauƙi, to kuɗin aikin haji zai sauka. To abin da muke fata kenan, ba kullum aikin haji ya tashi. To mu kuma a namu kwamiti din muna magana da shi shugaban a kullum ya san yadda za a yi a samo ma al'ummar Najeriya sauƙi. To part of the reason, dalilin da yasa aka fara wannan adashin gata gidan, kuma mu yi ƙoƙari mun ba za mu ba shi duk wani gudunmawa. Daman shi doka, shi ai shi hukumar aikin haji gaba ɗaya ma na Najeriya, kundin dokan National Assembly ita ta kafa shi. To kaga duk inda yake neman ko a gyara dokan da zai samu sauƙin gudanar da aikin shi, muna a shirye muke mu ba shi wannan gudunmawa, kuma a shirye muke mu yi duk abin da muka ga ya dace mu yi don a samu sauƙin gudanar da aikin haji a Najeriya.
To daga ƙarshe, Honorable, bara wancan an samu tsaiko na tashin wasu alhazai wadda ya zama kamar ya ja cece kuce, wadda na ga kuna ta tarika a Saudiya, musamman ma a birnin Makka, na ganin an magance irin wancan matsala, domin kamar akwai wasu alhazai da a Kano suka bi wasu wato agency da ake kira hukumomi, sai ya zamana ba su samu daman tashi ba har aka rufe. Duk da shi Alhaji Muktar Abdullahi ya yi iya ƙoƙarinsa a wancan lokaci na ganin kowa ya tafi, to amma cece kucen sai ya zamana kamar ma rabin alhazan ne ma ba su tafi Saudiya ba. Shin ba za mu iya cewa a dawo da wancan zance baya ba, amma me kuke yi nan gaba na ganin cewa an kiyaye aukuwar irin waɗannan matsaloli na waɗannan hukumomi da ke wato karɓan kuɗaɗen mahajjata suke kawo tsaiko ga tafiyansu a aikin hajji?
Eh, to kaga na farko za mu jinjina wa shi Barista Abdullahi Muktar saboda namijin ƙoƙarin da ya yi a wannan lokacin. Saboda lokacin da ya yi ya shugabanci wannan hukumar, akwai abubuwa da dama da ya kawo, akwai sauye-sauye da dama, kamar duk wani agent ko kamfani da take so ta riƙa jigilar alhazai, sai ta zo an mata rajista, an ba ta license. To mun san ya yi wannan, kuma ya ba kamfanoni da dama license, kuma an ja an gargaɗi alhazai da an gargaɗi maniyyata da su bi wa'annan hukumomi kaɗai wanda suke da license, wato lasisin ɗaukan alhazai wanda hukumar alhazai ta tarayya ta ba su. To wannan lokacin abinda mu muka iya, abinda na iya tunawa shine da abin ya faru, wato 2019 kenan, akwai wasu wanda suka yi ƙoƙarin kawo jirgin yawo ya zo ya ɗibi alhazai ya kai su ƙasa mai tsarki. To along the line sai wannan jirgin bai samu ba. To dalilin da aka bar su kenan a baya. Kuma wannan rashin samun wannan jirgin ba matsalan Hajj Commission ba ne, amma ita Hajj Commission da suka zo mata cewa gashi nan su yi making arrangement su kawo jirgi, za su kawo jirgi ya ɗibi alhazai, ta ba already ta riga ta ba su license, ta musu hanyar visa, ta yi komai. To rashin samuwan jirgin sai suka dawo suke so su yi amfani da jirgin da ita Hajj Commission Ta riga ta ɗauka a matsayin jiragenta wanda za su jigilan alhazai, ba shi a cikin wancan arrangement ɗin. To kuma ita wannan jiragen nata ta riga ta ƙayyade duk jirgin da ya shiga contract da ita Hajj Commission, akwai adadin alhazan da za ta ɗauka, kuma ta ɗauka, an riga an gama wannan. To a dawo a sake a yi sabon agreement ya ɗauki waɗannan, shi ne aka samu damuwa, domin lokacin shi ma shugaban aikin hajjin Abdullahi Mukhtar ya riga ya wuce ƙasa mai tsarki. Duk wani hukumomin alhazai na Najeriya sun riga sun tafi. To inda aka samu wannan matsalan kenan. Amma na san kafin ya bar shugabancin nan ya magance yawancin matsalolin da aka samu. Amma dai za mu yi amfani da wannan dama mu sake jawo hankalin 'yan Najeriya kada su mika kuɗinsu ma kamfanin da ba ta da lasisi, kuma ba kamfanin da ita hukuma ta riga ta amince da su ba. Duk wanda zai je aikin hajji, akwai kamfanoni a Kano, a Lagos, a duk faɗin ƙasar nan wanda kamfanoni sun jima suna aiki kuma suna da lamban yabo na aikin haji. To idan ka bi wannan, insha Allah ba za a samu matsala ba. Amma in ka bi na bayan fage, in ka bi na kamfani wanda ya fi sauƙi, ka ce a wannan yana da sauƙi, domin kowa zai gaya maka zan kai ka aikin haji a kuɗi mai sauƙi. To kaga sakamakon bin kuɗi mai sauƙi ke sa wasu ba su samu sun je aikin haji ba. Amma in ka bi kamar yadda hukuma da doka ya tanadar, to insha Allah I don't think za a samu wani damuwa. Kuma ko wancan lokacin ma mun yi magana da shi shugaban, kuma ya tabbatar mana cewa waɗanda ba su samu sun zo ba, bai san da waɗannan alhazan ba cewa za su bi tsarin da Hajj Commission ta yi. Wani tsari ne daban wanda aka nuna musu za a samu sauƙin al'amari, shine suka bi, kuma shine abin ya zo ya caɓe, daga an samu matsala wanda ba ma fata sake samu insha Allah.
To Allah ya kyauta.
Amin, amin. Na gode sosai.
Masu kallo da sauraren wannan shiri na Babban Magana, abinda muka iya kawo muku kenan bisa ga lokacin da aka ɗiba ma shirin ne ya ka jiki. A madadin bakon namu Honorable Abubakar Hassan na Laraba, dan majalisa da ke wakiltar jihar Nasarawa a tarayyar Najeriya, muka tattauna, kuma shugaba ga kwamitin aikin haji, ya mana fashin baki akan dalilai da suka sabbaba rashin zuwa aikin hajjin bara da na bana, da kuma matsalar da aka samu a na shekara ta 2019 ga wasu alhazai, da kuma wani bayani na adashin gata ga alhazai ga maniyyata masu buƙatar zuwa aikin haji. Muna fatan an fa'idantu da kuma fahimtuwa akan wannan abu da muka kawo muku. A madadinsa da waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kammala, suna na Umar El Faruk Ahmad da na jagoran shirya da gabatarwa ke cewa mu haɗa wani shirin, sai an jima.